Idan mutum har bai yi mu'amala da kai ba, zai ga cewa kaman ko kana da wani ɗagun kai ne, ko kuma kana nuna mutane ko ka fi su ne, ko dai wani abu makamancin haka. Wannan ba haka ba ne. Sunana Bukar Muhammad Abubakar, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan rediyo da talabijin na Al'ansar wanda yake nan cikin Maiduguri, kuma wanda nake aiki a ƙarƙashin sashen shirye-shirye. Ina gabatar da shirye-shirye guda uku kamar haka. Na farko akwai tarihin sahabbai, wanda ni nake yin wannan tarihin sahabbai ɗin, kuma kowace ranar Talata ƙarfe 10:30 na safe ake sanya wannan tarihin sahabbai. Kuma shiri na biyu da nake gabatarwa shine shiri na musabaka, wanda shi kuma ran Laraba ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana kenan, wanda shiri ne ya gaji ɗimbin tambayoyi. Shiri na uku shine shirin addini da rayuwa, wanda shi kuma nake kasancewa da manya-manyan baƙi kuma malamanmu wanda suke shigowa, muke ɗaukan maudu'ai waɗanda suke da muhimmanci musamman muke tattaunawa. Shi kuma wannan shiri muna yin sa ne kowace ranar Juma'a ƙarfe 8:30 na dare zuwa ƙarfe 9:30 na dare. To wannan shiri guda ukun da na lissafo su ɗin nan, gaskiya zan ce kusan duka dai abu dai wanda aka ce za ka yi shiri na addinin Musulunci, to abu ne wanda dolen ka sai ka yi bincike a kai, ba wai kawai ka zo ka faɗi abin da ka ga dama ba, saboda kai ka zama kamar wani sila ne haka tsakaninka da Ubangiji da kuma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallama. Saboda haka abu ne wanda yake so mutum ya zauna ya yi bincike, ya zauna ya yi karatu a gaban malamai, ba wai kawai haka kawai za ka zo ka ɗaura murya a zo a sa kuma mutane suna jin ka ba. Saboda haka zan iya cewa kusan dukkan shiri da wato nake yi da gaskiya suna da wahala sosai. Idan zan iya cewa dama dama a cikinsa shine wanda na addini da rayuwa wanda muke dan muna kasancewa da baƙo, wanda ni ɗin ban cika ma yawan magana ba sai dai na gabatar. To amma kama a ce misali tarihin sahabbai, wannan mun san cewa duk wani abin da ya shafi tarihi abu ne wanda yake so mutum ya yi bincike, ko ba tarihin ba, abu dai da ya shafi addinin Musulunci mutane suna jin ka. Saboda haka kafin na zo na yi wannan recording ɗin, misali kamar da sati ɗaya ko sati 2, daman wannan littafin da na karanta shi a gaban malamanmu, alhamdulillah, Allah ya musu albarka. To amma kuma duk lokacin da zan zo na yi wannan recording ɗin, to ba wai kawai zan zo ba ne haka. Wani sa'in sai na yi sati kafin lokacin recording ɗin ina bitan inda zan yi episode guda ɗaya kenan na minti 25 ɗin nan. Sannan kuma bayan na shigo cikin production studio ɗin ma, wani sa'in zan ce to ko Malam Hassan Almangawi ko kuma shi Salisu Danko ko ma shi Babunu ɗin, zan ce ko ɗan ban lokaci bari na ɗan duba. To wannan duka zai nuna maka cewa ashe duk abin da za ka yi dole sai ka tsaya ka inganta aikinka, ba wai kawai za ka yi shi ba ne kawai yanda ka ga dama. Yana da wahala sosai. Mutane suke ganin kaman ko ya shiga musu duhu ko kuma ba su gane da ni ba. To sometime dai idan mutum har bai yi mu'amala da kai ba, zai ga cewa kaman ko kana da wani ɗagun kai ne, ko kuma kana nuna mutane ko ka fi su ne, ko dai wani abu makamancin haka. Wannan ba haka ba ne. Kai duk lokacin da ya zama musamman ka amsa sunan watakila wanda yake faɗakar da mutane ko kuma yake nuna musu tarbiyya, to dole za ka ja kowa a jikinka. Ba za ka zama mai girman kai ba, ba za ka zama irin mai jiji da kai ba, sai ka ɗauki kowa naka. Zai zama kana da siyasa, kana da mu'amala mai kyau, saboda ka nuna wa mutane kai ɗin nan kai ne mai nuna mutane tafarki da ya dace. To amma wani sa'in za ga mutum da bai yi mu'amala da kai ba zai ga cewa kaman ko kana da wani girman kai ko wani ɗagun kai. Amma mutum ya zo ya yi mu'amala da ni, insha Allahu zai gane cewa ko duk abin da yake ɗan shakku ko wani abubuwa, wani sa'in ka ga mutum ko a ce ana ba da shawara mutum baya ɗauka, duk dai wannan duk mutum baka yi mu'amala da shi ba shine ba za ka gane ba. Amma insha Allahu na san cikin ikon Allah duk wanda watakila ya yi mu'amala da ni zai fahimci cewa duk wasu abubuwan da yake tunani ba haka ba ne. Duk da dai babu wani mutum a ce 100%, dukkanmu na 'yan adam ne kuma babu wanda ya cika 100. Shi yasa ma na ce akwai wani kuskure da muke yi sai a jawo hankalinmu. Akwai ƙalubale a ƙarƙashin shirin musabaka, bai wuce kamar a ce ran da ko akwai network, matsalar network, ko kuma a ce babu network ɗin kwata-kwata ba.
Saboda zan ce kusan duk ran da ya zama babu wannan na'urar sadarwa ɗin, to ban san ya zan yi da shirin musabaka ba. Saboda shi daman shiri ne wanda ga baki ɗayanta kawai daga mun ba da tambaya sai mu buɗe layi, har ka gama kuma layi kake ɗauka. To gaskiya akwai ran da na zo akwai matsalar network, akwai kuma ran da na zo ma kwata-kwata ma an ɗauke network ɗin. To kaga wannan ranar ma kwata-kwata shirin musabaka ɗin bai yiwu ba. To wannan ina ga shine da ƙalubalen da na fuskanta ta wancan. A ƙarshe abin da zan gaya wa masu sauraron mu shine mu kasance masu haƙuri da kuma jajircewa. Saboda duk abin da ka ga mutum yana yi, to kada ka ga cewa kamar abu ne wanda yake da sauƙi. Sannan kuma a taya mu da addu'a, duk abin da muke ɗin nan ba wai wayonmu ko kuma a mun fi kowa iyawa ba ne. Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da ƙaddarawansa karatu ne. To kuma abin da zan jawo a hankalinmu a ƙarshe musamman shine mu tashi mu nemi ilimi sosai. Shi ilimi wannan ba a cewa wai an gama neman sa. Ko shekara nawa kake, akwai malamin da aka taɓa tambayan shi, aka ce masa akwai wani yana da shekara 80. Shin kana ganin wannan mutumin ya nemi ilimi ne ko kuma ya? To sai malamin yake cewa to in har dai ba zai nemi ilimi ba shikenan kawai ya mutu ne ko kuma dai da ransa? Sai aka ce masa ai da ransa. Ya ce to lalle sai ya nemi ilimi. Mahallu shahid a nan shine ashe ko shekaran ka nawa ne, in dai har kana raye ɗin, to kana buƙatan ilimi. Saboda haka ina jawo hankali musamman samarinmu, mu tashi mu nemi ilimi, mu tashi mu je gaban malamai mu zauna mu koyi ilimi, saboda babu abin da zai ba mu wato rabota wajen Ubangiji duniya da lahira kuma mu samu nasararmu wato sai wajen neman ilimi ɗin. Wannan shine kiran da zan yi a ƙarshe. Sannan kuma a ci gaba da haƙuri da mu, kuma a ci gaba da sauraron mu. Idan har muka yi wani abu wanda yake na kuskure ko ba mu ji daɗin shi ba, dukkan wani ɗan adam mai yin kuskure ne. To idan muka yi kuskure sai a bi hanyar da ya dace a gyara mana kuskuren mu. Ma'assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi.